Ma'aurata 53 ne suka kashe kawunansu tsakanin Nuwamba 2017 da Maryam Sanda ta kashe mijinta kawo yanzu. Kashe-kashe tsakanin ma'aurata ya zama ruwan dare a dukkan sassa na Najeriya cikin shekaru ukun da suka gabata. Wadda ya fi shahara shine wadda ya faru a birnin tarayya Abuja, inda Maryam Sanda ta hallaka mijinta Bilyaminu Bello ga saɓanin da suka samu. Bayan watanni 26 ana shari'a, alƙalin kotun Yusuf Halilu ya yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya. Bayan ga haka, wani mutum mai suna Bamidele Olarewaju a jihar Ogun ya hallaka matarsa Adenike a ranar Lahadi 19 ga watan Janairu na 2020 a gidansu da ke ƙauyen Bisodun, ƙaramar hukumar Obafemi Owode ta jihar Ogun. Kakakin hukumar 'yan sandan jihar, Abimbola Oyeyemi, ya tabbatar da haka. A ranar 27 ga watan Janairu na 2020 misalin ƙarfe 4 na asuba, wata amarya ta burma ma mijinta Shamsuddin Salisu wuƙa har lahira a ƙaramar hukumar Malumfashi da ke jihar Katsina. A jihar Ogun a Disamba 2019, wani mutum mai suna Mitu Sonola ya shiga hannun hukumar 'yan sanda ta jihar kan laifin dukan matarsa Zainab Shotayo har lahira da sauransu. A ƙarshen bincike ya nuna cewa mata 36 ne suka rasa rayukansu a hannun mazajensu, yayin da maza 17 suka hallaka ta hannun iyalansu.